Bismillahirrahmanirrahim. Matar Bahaushe, babi na huɗu. Cikin murya ƙasa ƙasa ya ce masu Munaya su haura sama wajen Mum. Da gudu ko suka tashi suka nufi sashen Mum. Shi ko miƙewa ya nufi ɗakin su Munaya ya kwanta. Ji yake marasa na masa nauyi, yana da mugun sha'awa, gashi ƙazantar Hanifa ya sa ko sha'awar ta baya yi. A 'yan kwanakin nan ita ko tana gama ci ta tattara kayan ta kai kicin, ta nufo ɗaki don ta ɗan kwanta ta huta. Kafin la'asar duk a tunaninta sun fita, tunda ta juyo bata gansu ba, kuma bata ji ƙaran fitarsu ba saboda ƙaran TV. Ɗaki ta nufa, bata kula da mutum kwance kan kujera ba. Ta cire ɗan kwalinta, ta cire rigar, ta ɗaura towel ɗin da ta gani a jikin ƙofar wardrobe, ta bazar da gashin kanta har gadon bayanta. Shi ko ƙura mata ido yayi yana lasar leɓɓansa da suka bushe. A cikin mirror ta je ta cire ɗan kunnenta. Ta cikin madubi ta hango mutum kwance ya zuba mata ido. Wani gigitaccen ƙara ta saki tana mai juyowa, jikinta har rawa yake. Kau da kansa ya cikin murya ƙasa ƙasa ya ce, "To, ƙaran me kike? Me zan gani wanda ban gani ba a jikin matata?" Ƙasa ta yi da kai cike da kunya tana wasa da 'yan yatsunta, gabanta na dukan tara tara. Cikin kakkausan murya ya ce, "Zo nan." A taƙaice ya yi magana, jawo rigarta ta yi za ta saka, ya ce, "Ban ce ki sa ba, haka nake so, ki zo nan." Ajiyewa ta yi, gabanta na tsananta bugu, a hankali take takawa har inda yake, kanta na ƙasa ta tsaya. Ya tsani face ya ce, "Haka ake zuwa gun miji a tsaya a kansa?" Ba tare da ta ce komai ba, za ta duƙa gwiwoyinta a ƙasa, ya wani binciko ta ta faɗo jikinsa. Ƙanƙame shi dai saboda tsananin kunyar da ta ji ya kama ta, ga matsanancin faɗuwar gaba da take. Shi ko ji yayi wani mugun sha'awa ya ƙara taso masa yadda ta ƙanƙame shi. Shafa tattausan gashin kanta ya fara har zuwa bayanta zuwa ƙugunta. A hankali ya kai hannun shi kan manyan ɗuwawunta yana matsa su, so take ta ji wani abu yana yi mata daɗi. Daɗi na shiganta, shi ko jin ta yi lau a jikinsa kamar wata 'yar ƙadangarwa, ga kuma hannunta ɗaya da yake kan wannan ɗinsa ya sa shi ƙara susucewa. Juyo ta yi ta wani ƙara runtse ido saboda kunya, kuma towel ne a jikinta. Ta ƙara ɗan jan towel ɗin ya yi kar ya kwance don shi ne kaɗai a jikinta. Haɗa bakinsa ya fara aika mata da hot kiss yana matsa lafiyayyun nonuwanta da suke tsaye. Take ita ko ta fara jin saƙonninsa na shigarta, bata san sanda ta fara maida mai martani ba. Ƙara susucewa yana mata wani irin kiss yana matsa nonuwanta. Kama nonon ta ɗaya yana ya sa a baki ya fara tsotsa yana matsa ɗayan. Fisge tawul ɗin ya yi wurgar gefe, ya sa hannu yana wasa da maranta. Daɗin da ta ji ya sa ta buɗe mai ƙafa tana ƙara tura mai. Tura hannun shi cikin wannan ɗinsa yana wasa da shi. Ga ruwan ni'ima na fita, caccaka mata hannun shi yake kamar yana neman ta. Tana jin daɗi na ratsa, tana ƙara buɗe ƙafafunta da ita ya tashi ya cire kayansa. Ƙara damƙe ido ta yi sanda ta ido biyu da sandar girmansa, ga kauri ga tsayi, gaban na bugu kamar zai fito waje. Ɗaukan ta ya ɗaura kan gado, ya buɗe ƙafafuwanta ya fara mata wani irin tsotso yana sa harshen shi. Riƙo sandar girmansa yayi yana fara goga mata a gabanta, musamman kan ɗan tsakanta, nishi take sosai, bata san sanda ta ƙanƙame shi ba ta kawo. Shi ma a lokacin ya kawo ya ƙanƙame ta. Mamaki, wannan 'yar wani irin ni'ima gare ta da bai kai ga shiga ba ya kawo Hanifa ko sai ya daɗe bai kawo wa Maimuna. Ya sai da hankalinta ya dawo jikinta kafin ta wani fashe da kuka tana ture shi a jikinta. Murmushi shi ko yana ƙara shiga jikinta. Yana ƙara lalubo nononta yana matsawa yana wani numfashi. Kuka take tana ture shi yana ƙi, yana ƙara rungumo ta. Sakin jiki ta yi, ta yi shiru ta daina kukan, tana neman mafita abin da za ta mai. Ya ɗaga ta, rufe ido ta yi, ta kama bakinsa ta wani fara tsotsa a hankali cikin salo da ko ita bata san ta iya ba. Kamo bakin ta shi ma ya wani saƙala harshen cikin bakinta, riƙewa ta tana tsotsa, ta wani gantsara masa cizo akan harshen, bai san sanda ya sake ta ba. Ta miƙe a guje tana dariya, ta shige toilet ta rufe tana sassar ajiyan zuciya. Murmushi yana shafa leɓɓansa. Gashin kansa wai shi ta mawayo zai ƙara kama ta, za ta ji a jikinta. Tissue ya ɗauka ya goge a gaban shi, ya maida kayansa ya fice. Haɗa ido suka yi da Mum ya fito ta fito. Harara ta galla masa ganin kayansa a yamutse. A zuciyarta ta ce, "Allah ya sa bai afka ma 'yar mutane ba." Murmushi ya yi ƙasa da kanshi ya ce, "Mum, zan tafi, zan dawo anjima, a nan zan kwana." Buɗe baki dai da idanuwa jin rashin kunyar Salim. Marairaice fuska ya turo baki ya ce, "Ni fa Mum a matse nake, ni kuma ba zan iya kwanciya da Hanifa ba, ƙazama ce." Ɗaukar throw pillow ta yi ta wani wurga masa, da gudu ya hanyar fita a falo yana dariya ya ce, "Mum, ki ɗauke su Munaya ku kwana." Galla masa.
Harara ta yana ganin hararan ya san yau ita da shi ne, shi yasa ya ƙara waje da sauri yana dariya. Mamaki take da bai jin kunyanta kwata-kwata. Shiryawa ta ta nufi gidan shi. Aiko tun daga ƙofar falo ta fara cin karo da ledodi da take away, gashi an ci kifi an bar shi a ɗakin. Gaba ɗaya ƙarnin falon yake. Toshe hanci ta yi ta kwaɗa sallama ba amsa ba, kan ta toshe hanci cike da mamakin Hanifa. 'Yar gayu yanga da kyau. Ba ta yi tunanin haka daga gare ta ba. Bedroom ɗinta ta nufa ta tura ƙofar, wani wari ya ƙara dukan hancinta na kayan wanki bacci bacin ciye-ciye da aka yi aka watsar a tsakar ɗakin. Da baya ta dawo da sauri Hanifa, jin an buɗe ƙofa ya sa ta yi saurin tashi daga kan gado ta leƙo. Tunaninta shi ne ta mai masifa, sai ta ga mom ce. Ya matsa fuska ta ce, "Sannu mom." Kallon ta mom ta yi sama da ƙasa. Ba ko tsari, riga daban zani daban, kan nan a danƙare. Mom cike da mamaki ta ce, "Menene haka Hanifa? Me zan gani? Ga mata kamar matattarar bola, kamar ba mace ba. Haba Hanifa, ko kunya baki ji ki baƙo ya ga gidanki haka kina amarya?" A sheƙe tai tana kallon mom kafin ta ce ta turo baki. Ta ce, "Turo ki yayi ko ke kika turo kanki? Ai ba aiki na zo yi ba. In an yi baƙon wa zai ji kunya, ni ko shi? Ban saba ba, don haka ba zan bautar da kaina kamar jaka ba. In jaka kuke so to ku ƙaro masa aure mana, ku auro masa 'yar aiki tunda maƙon ku ya hana ku nemo 'yar aiki. Ƙila in na ce aure kwa yo masa, amma ni ba aiki na zo yi ba." Baki da ido da hanci mom ta buɗe tana kallon Hanifa, girgiza kai take kawai. Ita dama tun asali Hanifa ba ta yi mata ba. Daga ganin yanayinta sumu-sumu ka sauce macijin sari ka noƙe. Haɗari mom ta yi don ranta ya yi matuƙar ɓaci ta kin zama uwar ƙazamai, tunda oga ya bar gida kin kasa gyara gidanki. Sai dai oga ya sallama ya ga yadda ya bar gidan haka ya zo ya iske shi, sannan ta ya zai kasa yi miki kishi? Hakan ne dama soyayyar da kike gwada masa. Hammata kamar jujin layi, babu aski. Ɗakin da kin ɗaga hammata kamar mushen kaza, babu ruwanki da aski da fesa turare mai ƙamshi. Ta yaya oga zai kai hancinsa da bakinsa ko'ina? Sai dai kuna yi yana kau da kai. 'Yan uwan oga sun miki sallama sun shigo, abokan oga sun miki sallama sun shigo, uwar oga ta miki sallama ta shigo gidan nan, amma babu kwanon da za ki sa musu abinci wankakke, kwandon da za a ba su abinci, balle kofin da za a ba su ruwa tare. Bare tabarma mai kyau, ta ya za su faɗi kirkinki da tsaftanki? Dole Hajiya ta ce a yi miki kishiya. Ƙazama kawai wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Sai ki bar kwando yayi sati a jiki, kwando a jikinki yayi sati baki canza ba yana ta tsami. Ta ya ba za ki wari ba da fitar rai da fitar farin ruwa mai wari? Ki sani rashin aski hammatarki, ki maka turare ki ga sarkin ke ga sarkin ƙazanta yana jawo miki fitar wani ƙurji a hammatarki mai shegen zafi. Tsafta ita ce mace. Ni dai ba zan daina faɗa miki ba har sai kin gyara. Ba dole ki bar mana gidan don ke ba mace ba ce wallahi ƙila illa ƙazamar gida. Ke ba mace ba ce wallahi illa ƙazamar gida. Tsohuwa mai dattin ɗankwali, kishiyar sai ɗankwali ayi kishiyar sai me? Na bar hammatan duk gashi sai me? Kuma dole a ci a haka, in ba a ci ba hakan ma kuma a je a yi zina a waje. Wa ya gayyato ku? Gulma da sa ido ko gidan ɗa ko me? Ba zan gyara gidan ba. Ba kaiwa nake ba don ina ganin ba baiwa nake ba don ina ganin girman ki, wallahi da na falla miki mari tsohuwar ban. Bata kai ƙarasa ba ta ji saukan mari akan bakinta. Ƙara dunƙule hannu ya kai mata naushi yan kan hancin mom. Da mamaki take kallon sa, sam bata ji shigowarsa ba. Da sauri ta zube ƙasa tana ihu. Binta ya sa ƙafa ya take mata bakin mom da ta ga haukansa lokaci ɗaya ture shi ta yi, amma ta kasa, shi ko sai murza takalminsa yake akan bakinta, idon shi sun yi ja. Abin da ba su sani ba, mom na shigowa yana shigowa tun daga farkon magana duk a kunnensa ya faru. Ya kasa jurewa ne ya ji ana cin mutuncin mahaifiyarsa, kuma wai matarsa, matar aurensa. Mom ɗaura hannu ta yi a kai ta fashe da kuka. Da sauri ya riƙo ta yana girgiza ta yana faɗin, "Lafiya mom, me ya faru?" Ya maganan hawaye yana zuba daga idanun shi. Mom rungume shi tai tana shafa bayansa, kwantar da murya ta ce, "My boy, ka bar ta haka, ita ma wata rana dangin miji ce kuma uwar miji ce. In bata zama uwar miji ba, uwarta za ta zama uwar miji gaba da gabanta ne za a rama min duk baƙaƙen maganganun da ta tusa min. Mom, please ki bar ni in gwada mata uwata ba sa'ar wasanta ba ce. Mom, a gaban idona fa ta zage ki, ta ya za a yi ba zan ji ciwo ba? Mom, a yanzu ba ni da kowa. Bana ƙaunar ganin idon Hanifa a tare da ni. Ka yi haƙuri boy.
Ka danne zuciyarka don Allah, ni ma da na san haka zai faru da ban zo ba. Mom, ki kalli falon gidana kama yake da juji. Mom jan hannun Mom yayi har toilet ɗin Hanifa ta ga yadda ta jiƙa pant sa bra ɗinta har ruwan ya canza, in aka juya ma ƙila a ga tsutsotsi a cikinsa. Jan ta yi suka fito zuwa kicin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Mom ke nanata a zuciyarta, ganin ƙazantar Hanifa ya wuce tunaninta yadda take lissafawa. Ba abin da bata ɓata ba a kicin ɗin. Mom sa waya ta kira mahaifiyarta ce su haɗu a gidan Hanifa. Jikin mahaifiyarta rawa yake, kar a ce Hanifa ba lafiya yasa ta ɗauko mota ba tare da direba ta yo hanyar gidan Hanifa cike da fargabar me za ta tarar. Hanifa ko na nan kwance. Yashe baki ya kumbura suntun kamar shantu, sai kuka take tana jan Allah ya isa. A haka Mom da Salim suka tsallake ta suka wuto har farfajiyan gidan, don sam ba za ka iya jure zama ba a gidan Hanifa ba saboda ƙazanta. Tsawon minti 40 sai ga momin Hanifa ta ƙaraso, fakin mai kyau ma bata yi ba ta fito da sassarfa ta iso inda suke tana tambayar lafiya, me ya samu Hanifa? Mom ta ce, Hajiya Maryam, sai ki tsaya a gaisa kafin tambaya, ai ba wani abu ba ne ba, ko sallama sai tambayar yarki. Ina na ga ta sallama Hajiya Halima, ni dai ina yar aiki, ina yar tawa? Mu je ki ganta. Mom ta yi maganan a taƙaice. Da sauri Momi Hanifa ta nufi falon, wari da ƙarni ya sa ta saurin dawowa baya tana toshe hanci. Mom ta yi murmushi suna murmushin su na manya ta ce, a'a Hajiya Maryam, mu shiga mana, ai ba ki ga komai ba, tarbiyyar da tsaftar da kika koya ma ‘yarki kenan. Ke aiki a cikin gida, ‘yarki a ce wata ɗaya da ‘yan kwanaki da aure miji har ya gaji da ‘yarki. Mu shiga mana. Mom ɗin cikin fincikar hannun Momin Hanifa ta yi suka shiga, sai wani toshe hanci take tana bin falon da kallo har inda Hanifa ke kwance. Ta yi kuka ta gaji don kanta ta yi shiru, bakin nan ya yi suntun kamar na jaɓa. Mom ta dubi Momin Hanifa ta ce, Hajiya Maryam, kalli ‘yarki daga samanta har ƙasa, jibi gashin kanta kamar matattaran mahaukata. Haka kika koya ma ‘yarki kwalliya? Haka dai halan ta gani kike ma mahaifinta. Hanifa ganin mom ɗinta ya sa ta miƙe tana ƙara fashewa da kuka za ta rungumo ta, wani uban wari ya surnano mom ɗinta. Da sauri mom ɗinta ta yi wani baya tana ƙara tattaro gyale tana toshe hanci. Mom dariya ta yi irin tasu ta manya ganin uwar da kanta na gudun ‘yarta. Matsawa za ta yi kifa mata mari sai da ta yi ƙasa cike da matsowa ta yi ta kifa mata mari ta yi ƙasa cike da ɓacin rai ta ce, Hanifa, abin da kike gidan aurenki naki kenan, duk nasihar da na miki baki ji ba. Hanifa, tun da kika taso kin taɓa mun falo na da tsinken tsintsiya ɗaya balle ledoji da kwalayen drinks? Mom ta ce, to ai baki ga komai ba, duk kuɗin da kika narka wajen siyan kayan kicin a banza, yanzu haka babu cokali ko plate balle kofi, ke da kike uwarta za ta baki ki share. Mom kicin ta nufa, abin da ta gani da ta kaɗu sosai. Da baya da baya ta dawo, bata san sanda ta zube a ƙasa ba, kanta na mata nauyi. Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, Hajiya Halima, ki kira Salim ya saki Hanifa, ba mace bace, bata dace da shi ba ko kaɗan. Hanifa ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba jin mom ɗinta mai ƙaunarta wacce ba ta son kukanta lokaci ɗaya kamar asiri ta juya mata baya. Mom ta yi murmushi ta ce, ba za a yi haka ba Hajiya Maryam, Hanifa ‘yata ce, ba zan so wata ɗaya da aurenta ba mijinta ya sake ta, a dai mata faɗa ta gyara hali, namiji kina tsafta ya kika ƙare da shi, ina ga ba kya tsafta, ba ki gyara jikinki, wulaƙanci sai ya girma haka. Dan Allah Hajiya Halima ku yi haƙuri, mun haifa ne ba mu haifa halinsu ba. Ban san ya aka Hanifa ta samo wannan halin ba, ba komai, ɗa na kowa ne wallahi. Sallama mom ta yi mata ta fita ta bar ta da ‘yarta. Inda ta bar Salim nan ta iske shi zaune yana danna waya. Ya ɗago ya dube ta ya ce, Mom, kin fito? Mu je in maida ki gida sai direba ya zo ya ɗau takin motar. To mu je, Allah ya ma albarka. Amin mom. Motar suka shiga suna tafiya tana masa nasiha game da zaman aure, tana tausasa zuciyar shi har suka isa gida. Mom da ya sauke ta bai shiga ba, juyawa ya bar gidan. Ɓangaren Hanifa ko momin kiran 'yan aikin gidansu ta yi suka gyara ko ina da ina, suka sa masa turaren wuta, suka wanke bayinta da kayan da ta ce jiƙa, suka kwashe kayan dattinta da ta tara himli guda suka wanke. Momin ta bata momin ba ta bar gidan ba sai da tabbatar komai yayi daidai kafin ta bar gidan cike da takaicin Hanifa. Akan me zan ba da masarata? Uban waye nemo min? Ko sanda zan je ƙauyen akwai shegen da ya bani kuɗin moto ne? To wallahi in kun ga an ci masaran nan a gidan nan, kuɗi na aka caske min su a hannu. Ehe, tunda ubanku bai da zuciyar nema. Talatu ne ke balbalin bala'i da masifa don sun ce ta ba da masararta a niƙa a yi tuwo. Sadiq yaronta na uku ya ce, to mama, nawa kika yi masa kuɗin auna? Loka nawa ne a biya ki tunda baƙin cikin tuwon Tunda baki cin tuwon. Buran uba, in ina ci sai me? Wallahi sai an biya. Kai Abba, ruga shagon Malam Isa mai hatsi ka tambaya nawa ne kwanon masarar. Kar in kwana ciki. Haɗa rai yaron yayi don sun gaji duk da mugun halin uwarsa, ya ce, ke dai mama ko da yaushe baki da abokan baƙin ciki sai 'ya'yanki. Abincin da zaki ba mu ma mu ci sai mun saya, a haka ne 'ya'yanki za su ji tausayinki. Ba za ni ba in sai na tambayo daidai da na shago zaki saida, ai naki ya zama na hannu. Kundin ubanka na ce Abba, wato baƙin ciki kuke da in samu? To wallah ba in baƙin ciki nake in saida muku da arha ni ma. Ku kawo 130 a duk loko, kwano 25 ne, kuma da sharaɗin in na je shago ya fi haka dole a min ciko, tunda ba uban wani ya bani kuɗin ba sadda za ni ƙauyen nan. Sadiq ya ciro kuɗi a aljihunsa zai ƙirga ya bata, ta wabce ta ce ko ya hau rabonta ne, tunda ni na yi cikin ka na haife ka. Girgiza kai kawai ya juya ta ce kawo ka dawo ka ba da na cefane, uban wa zai baku na miya? Ki ɗauka a ciki ki yi aiki ki yi, ai ba mu kaɗai za mu ci ba. Yana gama faɗa bai jira me za ta ce ba ya fice. Ita kuma masifa ta hauye ta, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Mummy, wai da gaske yaya yana da wata mata? Ni fa tsoron kishiya nake, sanadiyyar kishiyar uwa muka rasa uwarmu muka wulaƙanta. Ta ƙarashe maganar tana mai zubar da ƙwalla. Dafa kafaɗar ta mum tayi ta ce, Maimunatu, kishiya ba wata aba ba ce, musamman kishiya irin taki. Ki zauna ki fahimci abin da zan faɗa miki. Idan kina so ki ƙwace miji daga hannun kishiya, ki zamto mai ado da kwalliya a koda yaushe. Kar ki bari ya dawo ya ganki da kayan da ya fita ya barki da su. In kin san cewar kishiya ba abar tsoro ba ce, ki zamto mai salon kalamai masu nitsar da zuciya zuwa ga mai gida. Hakan zai sa ki ƙwace shi daga hannunta. Kar ki ga cewa ita soyayya suka yi aure ta leƙo, ke ko bashi ke aka yi. Namiji kamar ɗan waye ɗan yaye yake, duk yadda kika yi da shi haka zai bi ki. Kasance namiji, ki san cewa namiji tamkar ƙwallo yake, duk wacce ta iya ita za ta ƙwace shi a hannun sauran. Don haka wanda ya iya allonsa ya wanke, iya ruwa fidda kai. Ki kasance duk mace mai tsoron kishiya bata cika mace ba, saboda meye abin tsoro a wurin ita? Mace ce, ke ma mace ce, me za ta nuna miki? Nono? Ƙila ma ki sun fi nata girma da laushi. Ƙasa kuwa ƙila naki ya fi magi da gishiri. Shi kuma namiji ƙasan da ya fi daɗi komai tsufar shi bai ji, ya ishe shi kyawun fuska. Ai shi ba abin tunƙaho ba ne, don wata rana mai gushewa ne. Ki kasance kishiya ba abar tsoro ba ce, ita ma mutum ce irin ki, saboda haka ki zamto mai tausayawa mai gida a koda yaushe. Hakan zai sa ki fita ki fita karɓuwa a wurin miji. Ki kasance kishiya ba abar tsoro ba ce. Ki san cewa kishiya ba abar tsoro ba ce ita. Idan kina so ki karkato da hankalin miji zuwa gare ki, to ki zamto mai ladabi da biyayya a koda yaushe. Ki san cewa kishiya ba abar tsoro ba ce. Idan kina so ki karkato da hankalin miji zuwa gare ki, to zamto mai riƙe sirrin miji a koda yaushe. Ba wai komai da ya same ki ba ki faɗa ma ƙawaye ko ƴan uwanki. Mai buɗe sirrin miji Allah da kansa bai son kalanta. Ina ga miji. Idan kina so ki ƙwace miji daga hannun kishiya, ki zamto mai tsafta jiki da muhalli a koda yaushe. Ki san cewa duk mace mai tsoron kishiya mai matacciyar zuciya ce, saboda me ta iya a duniya wadda baki iya ba? Ki san cewa kishiya ba abar tsoro ba ce. Idan kina so ki karkato da hankalin miji zuwa gare ki, to ki iya style na ɗaurin ɗankwali daban-daban, style na kaɗa nono daban-daban, haka style ɗin kaɗa ɗuwawu. Kishiya ba abar tsoro ba ce. Idan kina so ki karkato da hankalin miji zuwa gare ki, to ki iya girki kala daban-daban, saboda iya girki babban makami ne na mallakan miji na zamani da na gargajiya. Idan kina so ki karkato da hankalin miji zuwa gare ki, to ki kula ki lura da dukkan abin da ta iya, ke ma ki koya, sannan kuma ki ƙirƙiro wasu sababbin abubuwan da bata yi da bata yi don ƙwace mai gida a cikin sauƙi. Ina faɗa miki sirrikan zama da kishiya a matsayinki na ‘'yata ba na surukata ba. Ta ce, Mummy, insha Allahu zan yi amfani da duk abin da kike gaya min. Insha Allahu ba zan rinƙa kallon ina da kishiya ba, sai dai in rinƙa kallon kamar ni kaɗai nake a wurin mijina wurin kyautata mai da kulawa da shi. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo ni domin jin cigaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.